Shin da gaske ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona referee da ya bushin wannan wasar a yau ya ci zalunsu, ya musu bushi bisa rashin adalci ko kuma bisa adalci? Maganar gaskiya, idan za a faɗi ta a faɗi ta. An yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona abin da za a iya cewa ƙabilanci ko kuma an yi musu rashin adalci, wato referee da ya busa wannan wasar. Ƙarara wannan abin da ya faru a 18, maganar gaskiya Tchouameni wannan gurin penalty ne. Abubuwa da dama dai sun faru a cikin wannan wasan wanda ke nuna da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya kamata a yi mata adalci a gurin, amma kuma referee ya yi ƙememe, ya rufe ido, ya ƙyale wannan abun. Maganar gaskiya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a yau ta duka ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wasa wanda da ba dun ta ƙware ba, ta fi ƙarfin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, da tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Real Madrid sai dai ta yi rugu-rugu da ita. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kawai, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta fi ƙarfin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, shi yasa ma har ta iya samu ta doke ta, domin irin supporting da aka baiwa referee ya baiwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, gaskiya rashin adalcin yayi yawa. Kuma abun ban mamaki, da ma a ce wannan gurin bai je ya duba VAR ba, sai da ya je duba VAR ya ga abin da ke faruwa, amma kuma yana wannan penalty. Amma maganar gaskiya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona yau an yi musu rashin adalci, amma kuma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona gwana ce, ta fi ƙarfin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kamar yadda na faɗa a lokacin a wancan bidiyon da ya gabata, ta fi ƙarfin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wannan kakar. A wannan kakar kam ba za a haɗa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba.